Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila ta dakatar da sakin fursunoni Falasɗinawa sama da 100 domin nuna rashin amincewa da yanayin hargitsi da aka miƙa mutum bakwai da aka yi garkuwa da su a Gaza. A Amurka, masu aikin ceto ne ke ci gaba da neman fasinjojin wani jirgin sama da ya taho mu gama da jirgin soji mai saukar angulu. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta ce za ta yi zanga-zanga don adawa da ƙarin kuɗin kiran waya.
Mun ce za mu yi protest ne. Meye ne gwamnati za ta yi mutum kan wai talaka ya ji daɗin rayuwar shi a ƙasar nan? An janye tallafin mai, an ƙara kuɗin wutar lantarki, telefon ma wanda talaka yana ɗan amfani da shi, ɗan wayan shi na waya, kun ce an ƙara kuɗi.
To har a Najeriya, masu rajin kare haƙƙin ɗan adam na ci gaba da tsokaci game da matakin gwamnatin jihar Kano na janye tuhumar da ake yi wa masu zanga-zangar tsadar rayuwa.
To gaskiya mun yi farin ciki da janye wannan tuhuma da aka yi, kuma abu ne mai kyau, amma mu mun yi imani akan cewa kama waɗannan mutane da ma tuhumarsu da aka yi tun farko abu ne da bai dace ba.
To za kuma mu je jihar Zamfara, inda rahotanni ke cewa ƙasar gumin ɗan fashin dajin nan Bello Turji ya ƙaddamar da wani mummunan farmaki a wani masallaci. Amma kafin nan ga Zulaiha Abubakar da labaran duniya.
Isra'ila ta dakatar da sakin fursunoni Falasɗinawa sama da 100 domin nuna rashin amincewa da yanayin hargitsi da aka miƙa mutum bakwai wato da aka yi garkuwa da su a Gaza. Tun da farko mutane ɗauke da makamai sun kutsa cikin dandazon jama'a a Khan Yunis don yi wa wasu fararen hula 'yan Isra'ila da wasu mutane biyar 'yan Thailand rakiya zuwa motar ƙungiyar agaji ta Red Cross. Arbel Yehud da Gadi Moses mai shekaru 80 su ne 'yan Isra'ilan, yayin da sauran suka kasance 'yan ƙasar Thailand da suke aikin gona waɗanda aka sace yayin harin ranar 7 ga watan Oktoba. A wannan rana dakatarwar da Isra'ila ta yi wa hukumar kula da 'yan gudun hijira Falasɗinawa za ta fara aiki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za a dakatar da ayyukan hukumar a Gaza da gabashin wato birnin Kudus da kuma gaɓar yamma. Majalisar Dokokin Isra'ila ce ta zartar da dokar bayan harin da Hamas ta kai a watan Oktoba. To amma hukumar kula da Falasɗinawa 'yan gudun hijira ta ce bata karɓi bayanin a hukumance ba.
The UN says no one else can do UNRWA's job.
Wakiliyar BBC ta ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ba wanda zai iya aikin da hukumar kula da Falasɗinawa 'yan gudun hijira take yi da ma'aikata 13,000 kawai a iya Gaza ta samar da makarantu da magunguna, kuma ita ce jigo wajen rabon kayan agajin da Gaza take matuƙar buƙata a wannan lokaci. An gano gawarwaki 28 daga kogin Potomac a Washington bayan wani jirgi ya yi taho gama da wani jirgi mai saukar angulu na sojoji. Yayin taron manema labarai, shugaban hukumar kashe gobara John Donnelly ya ce ba a sa ran samun ƙarin gawarwaki.
We have located the two aircrafts, been located in three different sections.
John Donnelly ya ce mun gano jiragen biyu, an same su a wurare uku daban-daban. Za a ci gaba da aikin gano waɗanda suka ɓace a wannan rana. Fasinjoji 64 ne a ciki, yayin da sojoji uku ke cikin jirgi mai saukar angulu na aikin horaswa. Jirgin na kusantar filin jirgin saman Reagan kusa da tsakiyar Washington a lokacin hatsarin. Daga cikin fasinjojin akwai Yevgenia Shishkova da Vadim Naumov, fitattun 'yan wasan motsa jiki. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. An sanar da cewar shugabannin kudancin Afirka za su gana cikin wannan makon a Zimbabwe game da rikicin gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. An kashe dakarun Afirka ta Kudu da Malawi wato a makon da ya gabata yayin da 'yan tawayen M23 da Ruwanda ke goyon baya suka karɓe ikon Goma. Dangantaka na ƙara tsami tsakanin Afirka ta Kudu da ƙasar Rwanda. Shugaban Rwanda Paul Kagame ya ce a shirye yake ya kara idan har bukar hakan ta taso, bayan Pretoria ta ce ci gaba da rikici tamkar ƙaddamar da yaƙi ne. Ministan harkokin wajen Faransa Jean Noel Barrot na Kinshasa, babban birnin Congo, don tattaunawa da shugaba Felix Tshisekedi.
The country's president, Felix Tshisekedi, vowed to launch a fierce
Wakiliyar BBC ta ce shugaban ƙasar Felix Tshisekedi ya ce ya ɗauki alwashin ƙaddamar da wasu hare-hare na martani, sannan ya zargi ƙasashen ƙetare da rashin yin abin da ya kamata domin kawo ƙarshen M23. Ma'aikatar lafiya a Uganda ta tabbatar da ɓullar cutar Ebola a Kampala, babban birnin ƙasar. Ta ƙara da cewa gwajin da aka yi wa wata jami'ar jinya da ta mutu a asibitin da ke babban birnin ranar Laraba ya tabbatar da ta kamu da cutar mai haifar da zubar jini. Ba a samu wani majinyaci ko ma'aikacin lafiya ya nuna alamun kamuwa da cutar ba. Wato ƙasar Uganda ta yi fama da barkewar cutar Ebola tsawon watanni 4 a shekarun baya, lamarin da ya haifar da mutuwar mutane 55 da suka hada da jami'an aikin jinya. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Zulaiha Abubakar. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Kashi na farko na mutum takwas da ya kamata Hamas ta saki a yau sun isa Isra'ila cikin ƙoshin lafiya. Cikin waɗanda Hamas ta saki akwai Arbel Yehud, 'yar Isra'ila mai shekara 29 da aka yi garkuwa da ita. Kafofin yaɗa labaran Isra'ila sun ruwaito cewa an miƙa ta hannun hukumar bada agaji ta Red Cross domin zuwa gida. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
An sami yamutsi a lokacin miƙa fursunonin yaƙi bakwai na baya-bayan nan a kudancin Gaza. Mutane ɗauke da makamai na hankaɗa dandazon Falasɗinawa baya a yayin da ake ƙoƙarin raka Isra'ilawa fararen hula biyu, Gadi Moses da Arbel Yehud, zuwa inda za su shiga cikin motocin ƙungiyar bada agaji ta Red Cross. Mr. Moses dattijo ne mai kimanin shekaru 80. A baya dai an sako wata sojar Isra'ila, Agam Berger, kuma ta haɗu da danginta. A ƙarƙashin yarjejeniyar za a sako Falasɗinawa fursunonin yaƙi 110 daga gidajen yarin Isra'ila a yau. Yayin da suke kallo a wani wurin shaƙatawa da ba a bayyana ba, dangin Agam sun yi sowar farin ciki a lokacin da aka miƙa ta ga ƙungiyar Red Cross a Gaza. A yau ɗinnan ne kuma ake sa ran sako 'yan ƙasar Thailand biyar daga Gaza, amma ba a riga an tabbatar da sunayensu ba. Duka biyar ɗin na aiki ne a wasu gonaki a kudancin Isra'ila lokacin da ƙungiyar Hamas ta yi awon gaba da su a harin da ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba a Isra'ilar. Gabaki ɗayan ƙasar Thailand takwas ne ƙungiyar Hamas ɗin ta sace ta kuma yi garkuwa da su. Sai da kuma ma'aikatar harkokin wajen Bangkok ta ce ta yi amanna biyu daga cikinsu sun mutu.
A gaishe da Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. To hukumar 'yan sanda ta duniya Interpol ta bayyana cewa ta kama mutane 45 a yammacin Afirka cikin har-haren da ta kai masu a yankin da take da masu safarar miyagun ƙwayoyi da kuma samar da kuɗaɗen ta'addanci. Daga cikin waɗanda hukumar ta ce ta kama akwai waɗanda ake zargin wato wanda ake zargin ɗan ƙungiyar ISIS ne akan iyakokin ƙasashen yankin Sahel da ma wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar ISIS ne a ƙasashe daban-daban, wato wanda ake zargin ɗan ƙungiyar IS ne akan iyakokin ƙasashen yankin Sahel da kuma wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar ISIS ne a ƙasashe daban-daban na Afirka. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Kimanin mutane 45 ne da ake zargi suna da hannu a fataucin miyagun ƙwayoyi da tallafawa ayyukan ta'addanci aka kama a yammacin Afirka a cikin watanni 3 da suka gabata. Hukumar 'yan sanda ta duniya Interpol ce ta sanar da hakan a wannan Alhamis. Interpol mai hedkwata a Faransa ta ce waɗanda aka kama sun haɗa da wani da ake zargi ɗan ƙungiyar IS ne a kan iyakokin da ke tsakanin Mali, Nijar da Burkina Faso, da kuma wani ɗan Afirka ta Arewa da ake zargin yana da niyyar bi ta Turai domin shiga ƙungiyar IS a Siriya. An kuma kama fodar koken ta sama da dala miliyan 50 a Cape Verde, da kuma tan 10 na ƙwayoyin amfetamin a Burkina Faso. Hukumar ta Interpol ta kuma ƙara da cewa wannan aikin yana nuna mahimmancin matakin kawo cikas ga ƙungiyoyi masu aikata laifuffuka na ƙasa da ƙasa waɗanda ke yin barazana ga kwanciyar hankali da kuma lalata ƙoƙarin gina zaman lafiya da ƙarfafa ci gaba a yammacin Afirka, in ji wani jami'i na Interpol. Ta hakan ne kuma ko a ranar Litinin da ta gabata hukumar ta 'yan sanda ta duniya Interpol ta sanar da kama mutane 37.
Da ake zargi da 'yan ƙungiyoyi masu da'awar jihadi ne, ciki har da waɗanda ake zargin 'yan ƙungiyar IS ne a gabashin Afirka. An kuma gudanar da kamen ne a cikin watanni 2 da suka gabata. Interpol ta ce ta kama mutanen ne a cikin watan Nuwamba da kuma na Disamba a wani samame da aka gudanar tare da rundunar 'yan sandan Afirka ta Afripol. Kamen dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake fargabar yiwuwar sake bullar ƙungiyar masu da'awar jihadi ta Daesh bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad a Siriya. A ranar sabuwar shekara mutane 15 ne suka mutu bayan wani sojan Amurka da ke ɗaga tutar ISIS daga babbar motarsa ya zagaye shingen wucin gadi tare da shiga cikin jama'a a New Orleans. Rundunar 'yan sandan ƙasa da ƙasa ta Interpol ta ce ayyukan da ake gudanarwa a nahiyar Afirka sun yi nasarar cafke mutane 17 da suka hada da 'yan ƙungiyar ISIS biyu a Kenya da kuma kama wanda ake zargi ɗan ISIS kin ne a Mozambique, da haka kuma a Tanzania an kama. Kazalika a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Somalia ma an kama.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. Tarayyar Afirka ta ce za ta bayar da tallafin dala 800,000 a matsayin sabon tallafi domin taimakawa yaƙi da ake da 'yan ta'adda a yankin tafkin Chadi. Yankin da ya ƙunshi Kamaru, Chadi, Nijar da Najeriya a matsayin ƙasashe mambobi a halin yanzu yana fama da matsalar tsaro sakamakon hare-haren mayaka masu ikirarin jihadi da kuma talauci da sauyin yanayi ya haifar. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Kwamishinan da ke kula da harkokin siyasa da zaman lafiya da kuma tsaro a Tarayyar Afirka, Adeoye Bankole, ya ce manufar sabon tallafin ita ce inganta yaƙin da sojojin yankin suke da 'yan ta'adda tare da ƙarfafa musu kwarin gwiwa wajen musayar bayanan sirri da kuma tabbatar da tsaro a yankin. Tarayyar Afirka dai ta yi la'akari da irin rawar da rundunar tsaro ta haɗin gwiwa ke takawa wajen tabbatar da tsaro a yankin da ke fama da tashin hankali daga mayaka masu tada ƙayar baya tun shekarar 2015. Sai dai Mr. Bankole ya yi gargaɗin cewa kuɗin da ake da su a ƙasa ba za su iya magance ƙalubalen tsaron da ake fuskanta a yankin ba. Game da haka ne ya jaddada buƙatar ganin cewa gwamnatocin yankin na tafkin Chadi sun haɗa yaƙin da suke da 'yan ta'adda a cikin kasafin kuɗin ƙasashensu. A watan Oktoban bara ne shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa yankin na fama da rashin wadataccen abinci da ba a taɓa ganin irinsa ba da kuma matsalar rashin abinci mai gina jiki. Haka kuma a shekarar 2018 ne ƙungiyar agaji ta Plan International ta bayyana tashin hankalin da ake fuskanta a yankin a matsayin ɗaya daga cikin matsalolin jin kai masu muni a duniya wanda ke buƙatar ɗaukin gaggawa, inda mutane fiye da miliyan 2 ne suka rasa matsugunansu kuma rabi daga ciki yara ne. Ƙwararru dai sun gargaɗin cewa kawo yanzu matsalar bata sauya ba yayin da farar hula ke ci gaba da fuskantar hare-hare, inda na baya-bayan nan shine kisan da aka yi wa manoma da masunta a yankin. Kuma ƙungiyoyin agaji sun nuna damuwa akan cewa mutane fiye da miliyan 10 a Arewa maso gabashin Najeriya da arewacin Kamaru mai nisa da yammacin Chadi da kudu maso gabashin Nijar har yanzu suna buƙatar agaji.
A gaishe da Raliya Zubairu da rahoton da ta haɗa mana.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A hukumance, ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar sun fice daga ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS. Lamarin da yake ci gaba da jawo mabambantan ra'ayoyi a tsakanin al'ummomin ƙasashen.
Gaskiya na ji daɗin wannan hita ƙasashen IS suka yi daga sai da yawo. Ta sai da yawo ita ce ta jawo wannan abun, suka sa dokoki waɗanda babu su cikin tsarin mulkin tahiya na sai da yawo.
An talautar da mutane, an wahaltar da mutane, an kawo ra'ayin an sa mutane ga kai. Babu wani kangi na bauta kamar wanda ya wanka. Ai su suka bautar da mutane, su suka wahalar da mutane, an wahalarce suka ba mutane.
Shin me wannan ficewar ke nufi ga makomar ƙungiyar ta ECOWAS? Shin ko akwai wata maslaha da za a samu a nan gaba ko kuwa bakin alkalami ya riga ya bushe? Batutuwan da za mu tattauna kenan a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon. To gobe ne idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar za mu kama ku shirin ga masu son shiga cikin shirin, sai ku aiko mana da ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta. To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 14 agogon Najeriya da Nijar. Rabi'atu Kabirin Kaci ke gabatar maku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.
To gaba a cikin shirin zamu je Kamaru, inda wasu sarakunan gargajiya da limamai suka yi kira ga shugaban ƙasar Paul Biya da ya sake fitowa takara a zaɓen da yake tafe. Amma kafin nan bari mu sake komawa Najeriya, inda masu rajin kare haƙƙin ɗan adam suke ci gaba da tsokaci game da matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka na janye tuhumar da take yi wa mutanen da aka kama a yayin zanga-zangar tsadar rayuwa bara. An dai zargi masu zanga-zangar, ciki har da ƙananan yara, da laifin haɗa baki da tayar da tarzoma da cin amanar ƙasa da janyo ɓarnata dukiyoyin al'umma a sassan Najeriya, ciki har da jihar Kano ɗin. Daga Kano ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Kama masu zanga-zangar tsadar rayuwar ta kwanaki 10 da aka yi a cikin watan Agustan bara ta wuce ta bar baya da ƙura, kasancewar cikin mutanen da aka kama har da ƙananan yara da kuma waɗanda ake ganin ba su shiga cikin zanga-zangar ba, abin da ya haifar da kiraye-kirayen a sake su, musamman a lokacin da hotunan yaran da aka kama ya bayyana a intanet fuskokinsu a yankwane. Bayan kai ruwa rana da sabata juye ta a kotu, a yanzu gwamnatin Kano ta sanar da cewa ta janye tuhume-tuhumen da ake yi wa masu zanga-zangar. Kan haka ne na tuntuɓi Isa Sanusi na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International a Najeriya don jin yadda suka ji da wannan mataki.
To gaskiya mun yi farin ciki da janye wannan tuhuma da aka yi, kuma abu ne mai kyau, amma mu mun yi imani akan cewa kama waɗannan mutane da ma tuhumarsu da aka yi tun farko abu.